Katin ƙasa kashi na 52. Malam na Zango, wannan ƙawata ce, ga matsalolinta nan. Talatu ta faɗa mashi komai tare da buƙatar da suke nema daga wajensa. Dagowa ya kare ma Karima kallo kamar yadda ita ma take kallonsa. Tsoho ne tukuf don har furfura ta gama cika fuskansa. Wata ‘yar dariya irin ta tsofi ya ce, "An gama, za ku iya tafiya." Shiru Momi ta yi tana mamaki. Just like that an gama? Talatu ta kalle shi ta ajiye mishi maƙudan kuɗi ta ce, "Mun gode, Malam na Zango." Sallama suka yi mishi suka fito a tare. Karima dai gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Kallon Talatu ta ce, "Ban gane mai tsohon ne yake nufi da an gama ba." Kallon Talatu ta yi kafin ta buɗe jakarta ta janyo cingom ta wulla bakinta kafin ta ce, "Aiki ya tafi inda ya kamata ya je. Ai an gama komai, da kanki zaki zo ki bani labari." Shiru dai Momi ta yi, bata ce komai ba har suka iso unguwarsu. Abuja, Nigeria. Yau sati guda kenan kullum Madina ke zuwa wajen Amra. Da farko Amra bata sake mata ba, ganin haka yasa Madina ta fara janta da hira har suka shaƙu sosai cikin 'yan kwanaki. Madina wayar yarinya ce, haifaffiyar garin Sokoto ce, aure ya kawo ta nan waje Abuja har mijinta ya rasu ya bar ta da 'ya'ya biyu. Akwai wani program da ake na mata idan mata ke inda mata ke taimakon 'yan uwansu mata ta hanyar ba su jari da kuɗi da abubuwa da za su dogara da kansu. Amma na cikin top member na cikin ƙungiyar inda take contributing sosai wajen taimakawa matan nan. A nan amma ta san Madina, abu da ya hankalinta amma ga Madina shine ta fita daban cikin sauran mutane. Ita burinta kawai a yi sponsoring karatunta, ba kamar sauran da suke neman abu su yi jari da shi ba. Nan take amma ta ɗauki nauyinta da karatunta. Madina na ganin haka kuwa ta miƙa 'ya'yanta wajen 'yan babansu, don daman ba iya riƙe su za ta yi ba. Ko da ta koma wajen iyayenta, cikin shekaru ƙalilan Madina ta gama karatu na psychology har ta fara aiki a cikin wani asibiti, inda ta samu wani ɓangare daban na sashen mata, har take yi ma mutane masu matsalolin aure counseling. Duk wani achievement ɗin nata har yanzu she believe saboda amma ne, don kwata-kwata bata taɓa tunanin za ta kai inda take a yanzu ba ba tare da taimakon amma ba da suke kira da Hajiyar uwar marayu. Yau Friday, don haka sai wajajen ƙarfe 4 ta ƙaraso gidan don sai da ta gama da office. Lokacin da ta shigo amma na zaune a falo. Cikin girmamawa Madina ta ƙaraso suka gaisa. Na amma ke tambayar ta, "Any progress? Ai Hajiya daughter taki da tana da wayewa sosai. Tana ɗaukan karatu sosai," Madina ta faɗa tana murmushi. "Madalla, na san ba za ku bani kunya ba ai. Haka nake so na ji. Allah ya taimaka yarinyar kirki," amma ta faɗa tana murmushi. "Amin Hajiya. Ki je saman yanzu ta haura," amma ta faɗa tana kallon TV. A natse Madina ta miƙe ta hau saman. Direct ɗakin Amra ta wuce da sallama. Amra da ke sanye da riga da siket ta yi saurin juyawa jin muryar Anti Madina. "Sannu da zuwa." Murmushi Madina ta yi ta ƙaraso cikin ɗakin ta cire mayafin ta ce, "Wash, na gaji yau student. Ya zaman gida? Ga fatan kin fara bashi assignment ke ma." Shiru Amra ta tana jin kuka ta ce, "Anti Madina, it's not easy fa. Kin san na miki bayanin komai." Kama baki Madina ta ce, "Haba, kar ki bani kunya mana, Mrs. General." Ƙarasowa Amra ta har inda take zaune cikin nutsuwa ta ce, Anti Madina kenan, wallahi ba za ki gane ba ne. A haka ma da nake zuwa ɗakin nashi baki ji kirjina ba." Dariya Madina ta ce, "Ban ga laifin ki ba wallahi, ni har yanzu mamaki nake, ashe shine mijin naki? Dole ki ji tsoro sister, don wallahi jiya da na gaishe daga bana ya faɗi, yana da wani irin ƙwarjini sosai. Sai dai bari ki ji na faɗi miki wani abu." Madina ta faɗa tana kama hannunta ta ce, "Kalle ni ki ga sister, ke mace ce. Mace na da wani irin daraja mai sirri, musamman irin ku. Jibe ki fa, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi al'azim duk gigin kansa zaki iya sauke, trust me and trust the process." Sauke ajiyar zuciya Amra ta ce, "Wallahi tsoron shi nake ji, Anti Madina. Kin ga yanzu fa kamar ya ƙara tsanata. Baya kallon inda nake kwata-kwata. Baya ce min komai, har gaisuwa ta ma ya daina amsawa." Shiru Madina ta yi tana sauraron ta kafin ta ce, "Wace irin gaisuwa kike mishi? Kin irin wadda na koya miki ko yaya?" Sun da kai Amra ta yi tana ɗan murmushi. "Gaskiya Anti Madina, ni dai ba zan iya ba wallahi," Amra ta faɗa tana tsunar da kai. "Kin ji matsalar kenan wallahi. Menene abin kunya a dan hugging? Kin ga wallahi in baki cire kunya da tsoron shi ba wallahi zaki wahala ne." Kallon ta Madina ta sake ta ce, "Dear, in tambaye ki mana. Ba kya son ki ga kuna sakewa da shi ne?" "Ina so," Amra ta bata amsa jiki a mace. "Then you have to make him know your existence. You have everything da namiji mai lafiya da ba zai iya kau da kai daga gurin ki ba. Kuma wallahi yanzu kin yi min alƙawari zaki cire duk wani tsoro daga ranki. Ki saki jiki ki abin da ya kamata, in ba haka ba wallahi haka zai yi ta miki kallon hadarin kaji. Dan ya riga da ya ɗanɗana ki. Ina so ya haukace a kanki ta yadda ba zai yi 'yan seconds ba ba tare da ya ji motsinki a kusa da shi ba." "Anti Madina, zan iya kuwa? Ni ina ganin kamar ya fi ƙarfi na fa," Amra ta faɗa a shagwaɓe. Dan buge mata baki Madina ta ce, "Wa ya faɗa miki namiji yana fin ƙarfin mace, musamman mace irin ki?
Ga ki da kayan alatu, Allah ya baki diri da komai, ga kyawun fuska, ga na hali, duk kin haɗa ke kaɗai. Dariya Amra ce ta kalli ta, "Kai Anti Madina da zuzuta abu, yanzu me zaki buƙata a kawo miki?" Dan digewa suka yi jin an buɗe ƙofar daga nesa. Salima ne ta hango ta ce, "Yanzu na san za ku kore ni. Wai ma Anti Madina me kike koya mata? Ni ma a koya min mana." Hararar ta Amra ta ce, "To mara kunya, fita anan." Dariya Madina ta yi tana kallon su har Salima ta fita na cewa, "Ina wuni, Anti Madina?" Amsa ta Madina ta fice tana kunkuni. Maido da kallonta ga Amra ta ce, "Yauwa, as I was saying, wallahi sai kin dage da kin zage damtse. Kin cire wannan tsoron naki fa. Yanzu dai daga ina muka tsaya jiya?" Ta faɗa tana kallonta. Sun daɗe sosai inda Madina ta tsatsara ta akan yadda za ta dinga tsayayyar sa, ita dai kawai tana jin ta ne, sai dai ta san cewa shi dai duk wannan ba lallai ne yi aiki a wajensa ba. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma Madina ta yi musu sallama ta wuce gidanta. Iya Amra da kanta ta sauka ƙasa ta ɗora Dina, nan Salima ta sauko ta taya ta tare Talatu. Sai wajen gab da sallar magariba suka gama, da taimakon Salima suka jera komai a dining. Suna gama suka wuce sama a tare gaba ɗayansu. Wani sabon wanka Amra ta saki, ta sauya kaya zuwa dogon riga da shape gown da ta fidda shape ɗinta sosai. Atamfa ce Holland mai zanen flowers mai kyau. An yi mata ɗinkin stones tun daga sama har ƙasa, ya mata kyau sosai. Feshe jikinta ta yi da turarenta masu sanyin ƙamshi kafin ta dada sallah. Tana nan zaune aka kira sallar isha. Tana idarwa ta ɗan ‘yan addu'o'i, ta ɗan daɗe sosai a zane kafin ta miƙe ta zare hijab ɗin nata ta wuce gaban gado. Ta janyo wayarta. Amma ta sa an mata sabon SIM card, sai dai ba ta lambar da yawa a ciki, daga na amma sai na Haifa da Nadine. Su ma duk lambar ɗin nasu ba sa shiga. Gashi ta yi trying ta tura masa message, shi ma baya tafiya. Har social media ɗin Haifa sai da ta shiga ta tura mata message through Instagram, shi ma shiru, babu response. Hakanan ta takura, sai dai kullum sai ta duba Instagram ɗin. Yanzu ma zaman da ta yi duban Instagram ɗin ta so mai ganin babu response yasa ta hakura kawai ta soma duban timeline ɗinta da sabbin followers ɗinta. Tana cikin 'yan dube-dubenta ne ta shiga wajen suggested followers daga ta ga handle ɗin Amar. Bata ɗauka shi bane ba don sunan da ya yi using A Amar. Kallon profile ɗinta so mai ba tare ta shiga ba don ta tabbatar shi ɗin ne. Ganin picture ɗin baya fita sosai yasa ta shiga cikin account ɗin. Nan take pictures ɗinsu suka yi appearing guda huɗu a jere. Samun kanta da shiga cikin hoton don tabbatar da shi ɗin ne. First picture ɗin a tsaye yake a safari da kundura, ya saka wani bakin glass, gefen su wani tattabara ne da yayi landing a kafaɗarsa. Ya juya yana kallon tattabarar. Ya yi masifar kyau sosai a hoton da ita kanta sai da ta shagala da kallonsa. He's looking so cute and charming. Haka ta sakankance wajen kallon hoton nashin kaf har ta yi liking bata sani ba. Sai da Salima ta shigo ga ɗakin ta ce, "Adda Dina." Kafin ta ɗan yi firgit ta waigo ta ce, "Gani nan." Tare suka sauko ƙasan, amma ne kawai zaune akan dining, gefen ta Salim, zama duk suka yi a tare. Cikin 'yan mintuna ƙalilan amma ta ce, "Salima, je ki kira yayanku." Sanin wa take nufi yasa ta miƙe a tsanake ta wuce ɗakin nasa. Da Salama ta shiga ɗakin nasa. A zaune ta hango shi ya doka uban tagumi abin tausayi. Kallon shi kafin ta ƙara zuwa inda yake, kanta a ƙasa ta ce, "Dina is ready, amma ta ce ka fito." Dan dagowa ya da jajayen idanun sai kalli ta ce, "Ina zuwa." Wani irin ta ji ganin yadda yanayin shi yake, gashi yadda ya bata amsa ma yasa ta ji babu daɗi. Har ta juya ta dawo ta ce, "Is everything okay with you?" Ai kamar jira yake ya juyo ya kalle ta ce, "You are asking me is everything okay? I thought kin ce you don't care anymore. So why are you asking me?" Hmm? Ya faɗa yana kafe ta da idanu. Wani irin rashin daɗi ta ji, sai dai hakan bai sa ta ji za ta sauke ƙudurinta akan shi ba. Don haka ta ce, "I just asked, ba wai don na damu ba ne." A taƙaice ya ba ta amsa da "Okay, good." Yana kaiwa nan ya juya mata baya. Rike gugu ta tana mamakin shi kafin ta ce, "Me yake nufi da hakan kenan? Dama na san ba sona yake ba." Yana gab da shiga bathroom ta ɗago murya a tsare ta ce, "Namiji kenan, daman na san ba ka sona. Ba sona kake ba, faɗa kawai kake yi a baki." Jiwa ya ga danganan jin abin da ta faɗa ɗin ya zo gab da ita. "Are you kidding me? Bayan ki neglecting ɗina, yanzu kuma kina questioning son da nake miki? Anyways, laifina ne da na kasa moving on da rayuwata. Da ma can nike son ki, ba sona kike ba. So ni ma zan yi ƙoƙari na cire ki a raina." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin ya bar ta tsaye. Hawaye yana zarya a fuskanta. Rai a ɓace wuce dining ɗin ya zauna. Ita ma sai da ta ɗan ta natsuwarta kafin ta fito daga ɗakin ta zauna. Abinci suka fara ci a tsanake, babu wanda yake tak sai ƙarar cokula da ke tashi. "Barka da dare, amma." Da sauri duk suka ɗago don gaba ɗayansu babu wanda ya lura da ƙarasowar tare ya wuce mazauninsa. Kallon shi da gefen idanu Amara ta yi kafin ta sauke kana, "Yaushe ka dawo, son? Na ɗauka za ka kai dare ai." Amma ta faɗa tana sauke spoon ɗin hannunta kan plate. "Ɗazun na shigo," ya faɗa yana jan kujera ya zauna, fuskansa na yadda take babu fallasa.
Duk gaishe suka yi banda Amra ta tsaya da cin abincin nata. Sai da ya zauna ta ɗan ɗago da fuskar ta da ke ƙyallin hutu ta ce, "Barka da ina wuni." A taƙaice ba tare da ya kalle ta bai ce, "Alhamdulillah." Miƙewa ta tako har inda yake dab da shi sosai dan yana jin ƙamshinta a hanci ta ce, "What should you like?" Yanda ta faɗa sai dai sa shi ɗagowa. Ya mata kallon saƙon 5 kafin ya sauke ce, "Anything." A natse ta soma juya mishi baya ta koma wajen warmers ta buɗe. Tunda ta juya mishi baya ta soma takawa gaban sa ya faɗi dam. Bayan ta ya zuba ma idanu ya kasa kautawa. Amma dai tunda ta ɗago ta kalle su ta yi saurin sauke idanunta ta ci gaba da cin abincinta. Su Salima ko daman su hankalinsu baya kansu ba. Salim kamshi har ya miƙe ya bar dining ɗin. Sai da ta zuba mishi yadda zai ishe shi, white rice da kidney and liver sauce ce. Kafin ta tako har inda yake ta ijiye mishi ta ce, "Bismillah." Bin bakin ta ya ɗanyi da kallo kafin yi saurin kau da kansa. Daman juice yana da ɗayan ɓangaren sa, don haka daga gefe ta ranƙufo ta zagayo da hannunta ta janyo glass cup ɗin jug ɗin. Ai tun da ta yi hakan ya saki spoon ɗin hannunsa kan plate ɗin, sai da ta janyo glass ɗin ta matsa ya samu ya ja dogon numfashi yana mamakin abubuwan da take yi da sauyin da ta yi cikin kwanaki. Haka da zuba mishi juice ɗin ta tura gabansa kafin ta koma mazaunin ta hankali kwance. A natse kowa ya ci abinci har suka miƙe duka don daman sun kusa gamawa ya shigo dining ɗin. Amma ce ta fara tafiya kafin Salima, follow by Aman. Amra dai bata ɗaga ba, haka zalika bata ɗago ta kalle shi ba. Shi ma bai kalle ta ba, sai dai yana mamakin kin tashi da ta yi don ya lura da ta gama cin abincin ita ma. Sai da ya gama tsaf ya janyo tissue ya goge bakinsa kafin ya janyo glass cup ɗin juice. Tana ganin haka ta miƙe tsaye ta fara tattara kwanukan. Sai da ta kwashe duka har ta dawo dining ɗin yana zaune juice a hannunsa. Takowa ta soma cikin takunta mai ɗaga hankali ta ƙaraso ɗin da take yake ta ce, "Kana buƙatar wani abu ne?" Ta ƙara ce tana kafe shi da idanu yadda ya kafe ta ita ma. Mamakin da take kallon cikin idanunsa ya sa ya kasa cewa komai. At the same time, bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Sai da ta ce, "Yaya, do you need anything?" Samun kan shi da girgiza mata kai, tana ganin haka kuwa ta juya ta soma taku ɗaiɗai kamar mujiya. Yadda take tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba har ta nufi stairs, ta haura saman abinta, baki a sake dinga kallon ta ta wuce sai da ta fice mishi daga gani. Ya ɗan yi tsaki ya miƙe ya bar dining ɗin. Kamar kullum sai da ta yi wanka ta goge jikinta da sauran turaren da amma kafin nan ta janyo nighties ɗinta da amma ta tsaya mata kwanaki wanda ta jingine su saboda kunyar sa su take yi. Yanzu kuwa maganar Anti Madina da ƙarfin gwiwa da take bata yasa take jin za ta yi ƙoƙarin rage kunyar da take yi. Janyo wata milk gown night gown ta yi, rigar straight ce kamar ta sirara. Hannun rigar siriri, gaban rigar an yi V-neck don cleavages ɗinta ya fito sosai. Ko da ta sa rigar sai da ta tsaya ta ƙare ma kanta kallo. She looks so breathtaking. Ta yi masifar kyau sosai ba kaɗan ba. Murmushi kawai ta yi gabanta na ɗan faɗuwa tana da magana da Madina ta yi mata akan cewa ta rage kunya idan tana tare da shi, ta saki jikinta ta daina jin tsoron shi kwata-kwata. Da ƙyar ta tattaro kuzarinta ta kalli kanta ta ce, "Anya zan iya kuwa?" Can kuma ta ƙara kallon ta ce, "Why not? Ke fa mace ce, dole ki tsaya tsaye akan shi. In ba haka ba, haka za ki ƙara rayuwarki cikin ƙunci." Sai da ta jaddada ma kanta tare da hana kanta tsoron komai kafin ta janyo hijab ɗinta ta wayarta tare da sleeping mask ɗin face nata ta fice a nutse. Tana fitowa ta ci karo da Salima tana haurowa hannunta riƙe da cereal. Kallon ta Amra ta ce, "Ke dai da ciye-ciye cikin dare." Ta a baki Salima ta ce, Ina zuwa Adda?" Ta faɗa cikin zolaya don ta san duk nuƙu-nuƙun da take tare da Madina har ma da Amma. Banza Amra ta yi da ita ta ce, "Ruwan da zan ɗauko ma sai na faɗa miki?" Dariya kawai Salima ta ce, "Mu kwana lafiya addanmu." Da harara Amra ta bi ta ta shige ɗakin su. Amra na ganin ta shige ta sauka ƙasan cikin nutsuwa. Bata tsaya knocking ba ta shige part ɗin nashin. Sai da ta san ta tsaya a sitting room da ta ƙare ma ko ina kallo kafin ta wuce bedroom ɗin kai tsaye. Da salama ta buɗe ƙofar ɗakin. Zaune yake bakin gado ya dafa kansa da ke mashi wani irin masifaffen ciwo. Takowa ta gefen gadon inda take kwanciya ba tare da ta kalle shi ba tunda ta shigo kuwa ya ji kamshinta daga zaunen da yake. Tana ganin haka kuwa ta kau da kanta gefe ta cire hijab ɗinta ta ajiye kusa da ita don da shi take lulluɓa. Tunanin ko me ya same shi da dafa kan take yi, tana zaune ta ji muryar shi hankali, "Buɗe side drawer ko ki miƙo min magani." A natse miƙe tsaye ta janyo drawer da ke gefenta, ganin magunguna da yawa ta ce, "Wanne za a ɗauko?" "Panadol," ya bata amsa. Tana jin haka ta gane kanshi ke ciwo, don haka ta ɗauko Panadol ɗin ta tako inda yake ta miƙa masa. "Gashi." Ɗan ɗagowa ya soma kallonta tun daga kan yatsun ƙafafunta zuwa fuskarta. Saurin rintse idanun shi yayi don bai yi tunanin ganin ta haka ba. Ita ko damun da gayya ta yi haka duk da tsoron da ya cika ta. Ganin ya ƙi karɓar magani ya kafa mata idanu ya sa ta ce, "Ga maganin."
Ko da idanun shi ya mika hannun don karɓar maganin, nan take ya haɗa hannunta da maganin. Wani irin shock ya ji, da sauri ya ɗago ya kalle ta tare da karɓar maganin. Tana ganin haka ta wuce gefen bedside ta ɗauko bottle water ta miƙa masa. Karɓa yayi ba tare da ya kalle ta ba, kazalika bai sha maganin ba. Take zuciya ta fara raya mata wani abu. Rintse idanunta ta yi kawai ta sallama kanta tare da zama a gefensa. Hannunta ta ɗaura kan nasa. Maganin hannun nashi ta karɓa daga hannun shi ta ɓalla guda biyu. Tare da buɗe bottle water ɗin ta ce, "Gashi." Ta faɗa tana miƙa masa. Samun kanshi da karɓar magani ya sa a bakinsa kafin ya kurɓi ruwa. Hannun nata ya ƙora da shi. Yana gama sha ta karɓa daga hannun shi ta rufe. Kafin ta miƙe sai tana miƙewa ya kwanta da bayan shi, ƙafafun shi na ƙasa, cikin shi na kan gadon. Kamar munafuka haka Amra ta zagayo ta haura kan gadon ta zauna. Hannunta na rawa, tana tsoron abin da zuciya take ingiza ta. Shi ko idanunsa a rufe yake idan kanshi wani irin bugu yake mishi kamar an ɗaura mishi buhun shinkafa. Kamar daga sama ya ji kanshi akan lallausan hannunta, ta tallabo kanshi ta ɗaura kan cinyanta. Da sauri ya buɗe idanunsa tar akan fuskarta don ta ɗan ranƙwafo. Murmushi ta mishi ta ce, "This will help." Ta faɗa tana massaging kan nashi a hankali da ya sa shi rintsa idanunsa. Ina jin da take massaging ɗin kan nasa. Ta ɗauka kusan mintuna 30 tana massaging ɗin shi in a slow motion har barci ya soma ɗibansa. The moment was out of world. Barci ne ma yake son ɗibansa sosai. Sai dai hakan bai samu ba don baya son yanayin ya ƙare. Can ya ji ta daina massaging ɗin. Bai buɗe idanunsa ba sai dai ya ji abu a fuskansa. Da sauri ya buɗe idanunsa. Gashinta ne barbazu akan fuskansa sakamakon barcin da ya kwashe ta ta rankwafo. Hannun shi biyu ya sa ya tattare gashin nata duka a baya yana cikin yana kare ma fuskar natan kallo. Ya raka kusan mintuna 10 a haka kafin ya daga kansa daga cinyar ta ce, "In kin san barci zaki, me yasa zaki fara?" Da sauri ta buɗe rinannen idanunta da barcin ya riƙe su ta ce, "La sorry," ta faɗa a ɗan shagwaɓe kafin ta matse gefe ta kwanta kamar gawa. Masu saurare, zan dakata nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like ma page na gaba.